Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Ina da shekara 13 aka yi min auren fari, in ji Maryam Gidado. Maryam Gidado, wacce aka fi sani da Maryam Babban Yaro, ta kasance ɗaya daga cikin mata da suka shahara a farfajiyar fina-finan Hausa na Kannywood. Maryam dai ta kasance bazawara domin ta taɓa yin aure har sau biyu. Ta yi aurenta na farko a lokacin tana 'yar shekara 13 a duniya. Kasancewar al'adar Fulani ana aurar da yara mata da wuri. Sannan kuma ta haifi 'yarta ta farko tana da shekaru 14, bayan shekara ɗaya da aurenta kenan. Haka zalika ta sake aure, inda a nan ne ta haifi ɗanta na biyu, sannan kuma ta bayyana cewa a lokacin da take da cikin ɗan nata na biyu ne sai mijinta ya gudu ya barta. Jarumar ta kuma bayyana cewa burinta ya cika a yanzu, musamman a harkar fim, sai dai kawai tana burin Allah ya bata miji nagari ta yi aure. Da aka tambayi jarumar batun yadda 'yan fim suka ɗauki lamarin aure, ta ce, "To ai mu ba ruwan ido muke yi ba, muna tunanin maza suna ganin mu a fim ne suna so su aure mu don wata manufa da suke da ita. Shi yasa muke tsoron auren. Ba wai muna tunanin wane mai kuɗi ba ne ko marar kuɗi ba, don idan ka auri mai kuɗi ma zai zaci don kuɗinsa ka aure shi, gara ka auri talaka idan kuɗin ya zo kuna tare da shi. To yanzu abin ne sai ya zama muna tsoron mazan, su ma suna tsoron mu." Da aka tambayi jarumar ko tana wani kasuwanci baya ga harkar fim, Maryam ta ce, "Eh, ina yin kasuwanci don yanzu ina da wajen gyaran gashi a gidanmu, sannan a makarantarmu ina yin aiki na wucin gadi, kuma ina saro kayan mata ina sayarwa." Danna subscribe don samun labaran Kannywood akai-akai daga tashar Tsakar Gida. Na gode.